Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na juyayi da hukuncinsa. A shirin da ya gabata muna magana akan ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi na tunawa da juyayi na Abi Abdullahi Hussein, wato ita ce hanya ta yin jawabi, hanya ta lakca, hanya ta yin huɗuba, hanya ta magana. Ita kuma wannan hanya, hanya ce wacce ita ma tana da sharuɗanta, ba hakan nan abin yana kara zube ba, a'a, shi ma yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗa da muka faɗa shine muka ce ai akwai sharuɗa na shi wanda zai yi maganas, sannan akwai sharuɗa na idan zai faɗa ɗin me zai faɗa. Ba wai shi ma ba wai abin haka yake a buɗe kawai a al'amari na Ashura kawai a tara mutane a kawo wanda aka ga dama ya faɗi abin da ya ga dama. La, ba haka tsarin yake ba. Tsarin shine cewa wanda zai yi magana ɗin, na fara karanto wato ainihin fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, wanda an yi tambaya akan cewa shin ya halatta a zo a tara mutane shikenan sai a kawo wanda ba abin da suke ta masa ruhani ba. Ruhani kamar yadda na faɗa a yaren Farisanci suna nufin mutumin da yake wato yana cikin hauza, yana karatu a cikin hauza. Wannan shi suke cewa ruhani, ma'ana yana karatu a hauza. Tunda ko yana karatu a hauza, shi yake akan tafarki na karatun addini, wanda kamar yadda likita yake da takhassusinsa, yake da specialist ne akan fanninsa, kamar yadda lauya yake, kamar yadda injiniya yake, kamar yadda wancan ɗan kasuwa, kamar kowa da fanninsa, to shi ma wannan fanninsa ne. To tunda kowa fanninsa ne, kamar yadda ba za ka tara patient marasa lafiya ba sai ka je ka ɗauko wato ainihin lauya ka ce ya zo ya musu magani, saboda ba aikinsa ba ne. Ko kuma ka tara mutane za a yi musu shari'a sai ka zo ka ɗauko likita ka kawo. A'a, shi likita ba harkar shari'a yake ba, aikinsa kawai a ce duba rashin lafiya, me yasa, me yasa mu kaza, me yasa mu kaza, shi ya bada rahoto, amma harkar shari'a tana can gurin masana shari'a. Haka wancan injiniya, injiniyan nan kowane irin injiniya, a injiniya ne na gine-gine, shi ma aikinsa ne, ba za ka ɗauko kuma likita ba ka kai shi wajen masu ainihin buƙatar gini. Kowace ƙwarya da abokiyar birminta, kowanne takassusi, kowane fanni akwai ma'abotansa. Saboda haka dole ne a barwa kowane fanni ma'abotansa su zo su yi aiki a wajen. To daga cikin mushkilan da ake samu ta ɓangaren addini, gaskiya an fi samun matsala. Sai kowa sai ya zo ya ce shi ya san bai sani ba, ya san ga waɗanda suka sani, amma ba zai bar dama ga waɗanda suka sani ɗin nan su yi magana ba. Ya san ga waɗanda suka fi shi sani, ba zai ba su dama ba. To wannan a tsari na shari'a ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi yasa Sayyid Ali Khamenei hafizahullah ya ce idan yin haka ɗin nan wulaƙanci ne ga su waɗannan masana addini masu kan tafarki na karatun addini, to wannan haramun ne, bai halatta ya haka ba. Amma lamaniya idan ya zama na wani ɗan bayani ne wani zai yi wanda yake ba shi da mai karatun masanin addinin ya yi bayanin, amma illa iyaka an tsara akwai ɗan wata nusarwa ko wasu abubuwa da za a fito da wasu 'yan nukutoci ga wasu, to wannan babu matsala, sai a yi haka. Wannan janibi kenan ta fuskar cewa ya zama abin. To shi kuma ta wanda zai zama ɗin yayi ɗin, kamar yadda muke faɗa, mun ce zama yana mai ilimi ne. Abu na biyu, ilimin ya zamanto cewa shi ma idan ya zo ba wai kawai zai zo ne ya yi maganganun da yake so ba, ya yi abubuwan da yake so. Kafin mu zo faɗar abubuwan da bai halatta gare shi ba, shine za mu faɗi to yanzu in ya zo me zai yi. Na farko, tunda yana da ilimi, to yanzu yana da kafa'a ta yadda ahaliya ya zama yana da quality ɗin da zai yi bincike kowane iri. Akwai matsaloli a cikin addinin nan, ko kuma akwai Abubuwa da ake ƙoƙarin bujuro da su cikin addini domin a ga cewa an kawo baraka a cikin addini. Daga cikin wannan hanyoyi akwai ɓangaren shubaha. Shine ko da yaushe mutane suna addini amma maƙiya suna ƙoƙarin su kawo wato shubaha a cikin addini. To a nan ma hakikatan cewa daga cikin ayyuka da suka zama wajibi idan aka zo aka yi shine a ga cewa shubuhohin da ake kawowa akan addini a dinga ƙoƙarin a wajen zama na majalisi a amsa wa mutane. Alal misali, wasu hakan nan makiya zai zo su ce to ai waɗanda suka kashe Imam Hussein ma ai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein. Shi kuma wannan da yake zaune ya zo zama, kai baka bashi amsar waccan shubuhan ba, ya zo zaman ka cika shi da wasu abubuwa kuma ya tashi ya tafi, wannan shubuhar tana damunsa. In aka yi rashin sa'a gobe bai samu amsa ba, jibi sai ka rasa shi a wajen. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a nan haƙƙi ne a samar da yanayi cewa ta yaya za a amsa shubuha. Wannan ko yana nuna kenan akwai buƙatar a samar da yanayi zama ya zama akwai a samar da yanayin da za a iya samun wata dama wataƙila wanda mutane za su iya aiko da tambayoyinsu, a sami yanayi yadda mutane za su iya tambayoyi, a sami yanayi yadda in sun yi tambayan nan ma'abocin fannin addinin nan zai iya amsa musu waɗannan tambayoyi. Wannan shine ka'ida da sai zama an fita haƙƙinsu, an fita haƙƙin zaman. Ta wannan janibi da haka shubuhohin nan ana bujuro da su kala-kala. Kaga kana ba mutane amsa, a to sai ka tambaya, a da kuke cewa 'yan Shi'a suka kashe Imam Hussein, kuna nufin Yazidu ɗan Shi'a ne kenan, Ubaidullahi ɗan Ziyad ɗan Shi'a ne kenan, Umar ɗan Sa'adu ɗan Shi'a ne, Shimru da wasu su ne 'yan Shi'a ɗin kuke nufi? In su ne su Yazidin 'yan Shi'a to shikenan yanzu kun ce Yazidu ɗan Shi'a ne kenan misali. Ku kuma ai ƙoƙari kuke ku kare ma Yazidu, misali fa nake barwa. Da irin waɗannan shubuhohi to wajibi ne ya zamanto cewa an samar da yanayi ta yadda za a ringa amsa wa mutane a shubuhohinsu da suke yi. Kuma shubuhohin nan kashi-kashi ne, kala biyu. Akwai shubuhohi waɗanda suke wato mashhura ra'ija, shubuhohi da aka saba jin su, aka saba faɗa suka shahara. Kamar a ce ai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Hussein. Kamar kuma wasu shubuha amma da za a zo da ita a cewa me yasa Imam Hussein ya fito aka kashe shi bayan ya san za a kashe shi. Shi ma wannan wai ana yi ne wai babban burin masu yin wannan shubhar, wai kai da kake zuwa kana raya al'amarin Imam Hussein sa hana ka zuwa. Sai ka ce a to shikenan Imam Hussein ma ya san za a kashe shi. Sai suna ƙoƙarin su cewa ai ya ma jefa kansa cikin halaka ne, ya san za a kashe shi. Kaga shi ma wannan wajibi ne a ringa samar da yanayi da za a amsa mutane shi ba. Alal aƙalli ka ce wa mutane a Allah ta'ala shin ya halatta ya wajabta jihadi a lokacin da ya zama wajibi a yi jihadin ko bai wajabta ba? Ya wajabta. Annabi ya yi jihadin nan ko bai ba? Na mutum sahabbai nawa suka yi shahada? Shin duk wanda zai tafi yaƙi ya san za a kashe shi ko bai san za a kashe shi ba? Ya san za a iya kashe shi, tana iya wa a kashe, ba ka da tabbacin za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Amma sani daban, afkuwa abu daban. Duk wanda zai fita jihadi ya san za a iya kashe shi, don haka ma ban kwana zai yi. Kai a cikin ƙasa akwai soja, akwai 'yan sanda. Sojan nan in zai fita ya kare ƙasa, ko ɗan sandan ne, ko zai kare tarzoma ko wata matsala a cikin ƙasa, ya san zai fita ɗin nan tana iya ya ki dawowa. Misali yanzu ana da ce a ci ga wasu jami'an tsaro an kai su za su yaƙi masu satan mutane ko za su yaƙi 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan kuma suna da makamai. Wannan soja ko ɗan sanda ko jami'in tsaro in ya tafi tana iya a kashe shi, nawa aka kashe? Amma wannan sanin da za a iya kashe shi baya haramta masa cewa ya tafi. Saboda menene? Ran nasa, saboda zai kare ƙasa, saboda zai kare al'umma. Ha, to sai Imam Hussein ne kawai kuke da matsala da shi? Cewa fansar addinin nan ransa ce, ya fita za a iya kashe shi, amma in an kashe shi fa musuluncin nan zai wanzu. To shi kadai ne mutuwarsa da matsala, shahadarsa da matsala. To kaga irin waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda akwai buƙatar ya zama na majalisin Ashura ya zama ya ƙunshi irin waɗannan jawabai na samar da amsa shubuhohi da kuma ba da damar yadda za a yi tambaya akai. In ka zo ka sara mutum 10 kai musu jawabi akan Ashura, in ka ce ka ba da damar tambaya da baki ko a rubuce, Ƙarshen ta ka samu duk 'yan gurin sun rubuto tambaya, ko kuma alaƙalli ka samu wani adadi da yake yana da muhimmanci sun rubuto tambaya, kuma sun yi tambayoyin da suna da buƙatar su, kuma tsakani ga Allah wannan tambayoyin suna da neman amsar su. Ta wannan janibin amsa shubuhohi. Saboda haka akwai kuma shubuhohin da suke ba a san su ba ma. To kai a nan duk shubuhohin da yake ba a bujiro da su ba, to ba buƙatar ka zo ka ce shubuha kaza shubuha kaza, dan kaman kana sanar da su wata shubuhar da ba su da ita. Za ka iya bin ta fuskar karatu wani abu da ka san shubuha ce wadda ba a santa ba, sai ka yi shi a matsayin karatu, ta yadda wannan karatun ko da nan gaba wani ya ji wannan shubhar, to daman ka warware ta kafin ya je ta ta fuskar siga ta yin karatu. Wannan muna magana a babi na hukuncin shari'a. Idan ya zamanto cewa za ka zo majalisin Ashura, za ka gaya wa mutane amsa shubhar da ba daidai ba, saboda me? Kai ba malami ba ne, saboda kai baka sani ba. Misali, wani ya je ne wa mutane jawabi akan al'amarin Ashura, sai aka tambaye shi, ku 'yan shi'a me yasa kuke dukan ƙirji? Sai to mun da ki ƙirjin mana, ƙirjin na uban waye? Mun da ka. Don haka muna son Imam Hussein muka da ki ƙirji. To masu ilimi in suka kalli wannan magana sai su ce, to daman yanzu dan kana son Imam Hussein shikenan sai ka zo kai abin da ka ga dama. Misali, idan dukan ƙirjin nan ba halal ba ne, to dan kana son Imam Hussein kawai sai ka je ka daki ƙirji idan ba halal ba ne. Kaga a nan buƙata ake. Me yasa wancan ya ba da wannan amsar? Saboda ba malami ba ne, saboda ba fanninsa ba ne, saboda ba masani ba ne. Wannan dukan ƙirjin da ake, mu akwai al'amura na addini wanda zai zamanto cewa amsar su za mu ga cewa yanzu da za ka tambayi musulmi me yasa kake yin sallah, sai ya ce ai abin da yasa nake yin sallah a matsayina na musulmi saboda Allah ta'ala shi ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Me yasa in ka zo yin sallah kake yin azahar raka'a 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2? Zai ce maka mu da muka yadda da hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka inganta, to ya zo mana cewa a sunna ga yadda sallan nan ake yin ta da wannan tsarin, don haka sai muka yi. Kun ga wannan wasu abubuwa ne mankulat, wasu abubuwa ne da dalilin su karɓowa ne. Ko kuma a ce me isa kake yin kaza, kada ka yi kaza. To a nan kaga dole ne ma ɓangaren sai a gaya mutane, ai kaga da muke dokan ƙirji ɗin nan, ai saboda sunna ce, saboda gashi ai sahabbai sun yi, gashi ainihin imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalamu sun yi, kuma sun nuna mana wannan a matsayin wata hanya ta nuna juyayi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Misali kaga an ba da dalili, akwai wuraren da dalili ake da buƙata. To irin waɗannan abubuwa ɗin shi ne aka ce wajibi ne ya kasance ta ɓangaren amsa waɗannan shubuhohi. In ya zama na wanda zai amsa shubuhohin shi ma fa ba wanda ya sani ba, saboda me? An karya waccan ka'idan, an kawo wanda ba ma'abocin abu ba kuma an sanya shi shine zai. To kun ga wannan akwai matsala. Wata magana dangane da isa ko su kuma mutanen da suke ƙirƙirar shubaha. Ku masu ƙirƙirar shubaha kuma a hukunci na shari'a bai fi halatta ku ƙirƙiri shubaha ba. Ma'ana dan kuna ƙin shi'a, dan kana ƙin mabiya makarantar Ahlul Baiti, to kai ma bai halatta a gare ka ka ƙirƙiro shubahar da ka san ba haka ba ne ka zo ka faɗe ta. Ma'ana manufarsu ta yin wannan shubaha shine a kawo wato ainihin shakku a cikin zukatan mutane, a kawo shakku a cikin zukatan mabiya makarantar Ahlul Baiti, a raurawar da aƙidan mabiya makarantar Ahlul Baiti. To kai ma mai ƙirƙirar shubaha bai halatta gare ka ka ƙirƙiri shubahar da babu ita ba ka dangana wa mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Imam Ali alaihi salatu wassalam yana cewa innal kadhaba yahliku bil bayyinat wa yahliku atba'uhu bishubahat. Shi maƙaryaci yana halaka ne da hujja. Ya san gaskiya Ya san cewa Imam Hussein alaihi salatu wasalam akan daidai yake, ya san cewa Ahlul Bait a daidai suke, ya san cewa ka ɗauki ƙirji saboda Imam Hussein babu matsala, ya san cewa ka tuna da al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wasalam daidai ne. Amma saboda ƙin Allah, saboda ƙin manzan Allah, saboda ƙiyayyarsa da mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, saboda ƙin jinin Ahlul Bait da yayi, sai ya zo ya ƙirƙiri magana ya ce 'yan Shi'a suna kaza, sun sa baƙin kaya, sun daki ƙirji. Kai ka ce babu abin a cikin addini, kai ka ce bai yi karatu ba. To saboda haka wannan kaga ya san dalili amma ya ɓata saboda menene? Ƙarya kawai yake so yayi, sharri kawai yake so yayi, munafunci yake so yayi, so yake ya ruɗar da ma'abota aƙidar gaskiya, so yake hana mutane su fahimci gaskiya. Saboda in an yi haka shi kuma yana ganin yana da wata aƙidar za ta rasa kasuwa. Shi kuma wanda yake mabiyi ne, shi shubha ce take ɓad da shi. Domin zai zo tunda bai karatu ba, bai sani ba, tunda kuwa bai sani ba, daga an ba da shubha wataƙila ta ruɗe shi. Shi isa ake so wanda zai zo ya yi jawabin nan a kawo mutum masani, ta yadda an tambaye shi zai amsa daidai da yadda mutane za su gane, su tabbata akan aƙida, su tabbata akan tafarki madaidaici. Aƙidar mu babu shakka mu ba ma kokwanto cewa hanya ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ita ce ingantacciyar hanya wacce za ta kai mu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Shi isa a nan yana daga cikin illa ta wanda ba shi da sani ya sanya rigar sani ya zo ya zauna gaban mutane ya yi magana. Yanda muka faɗa ɗin can, wanda bai sani ɗin nan ba, wanda ba fanninsa ba ne ɗin nan, illar da take samuwa shine idan ya zo ya zauna ɓarna yake wa addinin. In ya zo ya zauna, maimakon masu hankali masu ilimi su fahimci wannan addini ɗin, ya tara mutane sai ya dankwafar da su, sannan kuma masu ilimi ba za su ga abun a matsayin ilimi ba. Gaskiya ne juyayin Imam Husaini, daidai ne raya juyayin Imam Husaini, yin jawabi al'amarin Imam Husaini daidai ne, ya halatta. Amma me za a ce a gurin? Wane ne zai ce a wajen? Shi ma yana da muhimmanci. Idan wannan abun gaskiya ne, sannan sai ka zo a rashin sani sai ka ɗora mutane akan abin da yake ba daidai ba ko kuma bisa rashin sani. Mana amila bi ghairi ilmin, wanda ya aiki ba tare da ilimi ba, kana ma yufsiduhu akthara mimma yuslihu, zai zama abin da yake batawa ya fi abin da yake gyara. Alal misal, daga cikin abubuwan da wasu sun taɓa yin tambaya cewa malam muna da tambaya, a muna cikin zaman majalisi ne na Ashura, sai ya zama nan cewa ruwan sama hadari ya sauko, ni kuma idan ruwan sama ya doke ni rashin lafiya nake, sai ne ta mura sai in daɗe ban daina rashin lafiya ba. To kuma suna ganin ka tashi daga gurin kayi rashin ladabi ga mai jawabin, kuma kayi rashin ladabi ga al'amarin Imam Husaini, me ya hukunci na? To a nan sai ciki ta tambayi wani, shi kuma ya gaya mata cewa ai wajibi ta zauna, saboda ai ba ruwan harshashi ba ne, ko ruwan harshashi ne ai ba zai kore ta ba. Shi to kaga a fatawar fiqihu a nan menene, idan ruwan nan ya taho ana al'amarin Imam Husaini, na farko su masu tsara abin ma ai yanzu an ci gaba, ai ana sanin cewa ma za a yi ruwa lokaci kaza, akwai hasashen yanayi da ake a ce za a iya ruwa, saboda haka tunda za a yi ruwan nan, idan da yanayin da za a tanadar da gurin da mutane za su zauna ruwan bai jiƙa su ba fabihi, idan kuma babu yanayi a sa wani lokacin wanda ba ruwan ake ba. Idan kuma haka ne, to shi zama ɗin nan akwai yara, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai waɗanda suke marasa lafiya. Idan ka zaunar da su ruwa ya musu duka suka kama rashin lafiya, wannan nauyin wa zai ɗauke shi? Ba inda aka ce a zauna ɗin sai ruwa ya wa mutane duka, sai a tsara yadda ruwan ba zai wa mutane duka ba, ko dai a samu gurin da ruwa ba zai dake su ba, ko kuma a sanadi lokacin da ba a yin ruwa, ta yadda zai zama na cewa Ba a cutar da su ba. Da haka sai tunanin wasu ya ɗauka cewa ai kawai in ana yi wajibi ne. To amsa kun ga a nan, saboda menene? Idan wanda yake tafi da abun bai sani ba, to zai zama an bullo da wata ɓaraka a cikin addini. Saboda ana neman magana lokaci ya ƙare, za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.